Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
A daidai wannan lokaci, ko ina aka kwana a dangane da kamun da hukumomi suka yi wa madugun adawa Alhaji Hama Amadu, wanda har kawo yanzu babu wani rahoto da ya bayyana dalilai ko kuma hujja da ya sanya hukumomin ke ci gaba da riƙe madugun adawan a gidan kurkuku har kawo yanzu. Idan ba ku manta ba dai, a watan da ya gabata, tun bayan da hukumar CENI mai zaman kanta ta bayyana sunan ɗan takarar da ya lahe ƙuri'u mafiya yawa a zaɓen da ya gabata, aka hango dandazon matasa ke ci gaba da zanga-zanga a cikin babban birnin Yamai, inda wasunsu ke ci gaba da ƙone-ƙone, wasunsu ke ci gaba da faffasa kayan gwamnati, inda wasunsu ma ke taɓa kayayyaki da kuma dukiyoyi na al'ummar ƙasa. To sai dai tun bayan da wannan tarzoma ta ɓalle a cikin babban birnin Yamai, tuni aka hango rundunar 'yan sanda sun ziyarci gidan wannan fitaccen ɗan siyasa kuma fitaccen madugun adawa a cikin wannan ƙasa, wato Alhaji Hama Amadu, inda suka ziyarci wannan gida nasa domin tafiya da shi. To sai dai a iya cewa hakan su bata cimma ruwa ba a daidai lokacin da suka ziyarci gidan wannan fitaccen ɗan siyasa, wanda daga bisani aka hango wannan fitaccen ɗan siyasa kuma fitaccen madugun adawa a cikin wannan ƙasa, wato Alhaji Hama Amadu, ya kai kansa da kansa sharkwata ta wannan jami'an tsaro da suka ziyarci gidansa domin tafiya da shi. To sai dai tun bayan da Hama Amadu ya kai kansa wannan sharkwata ta wannan hukuma, har kawo yanzu ba a sake samun wani labari da ya fito a dangane da kamun da hukumomin suka yi wa fitaccen ɗan siyasar kuma fitaccen madugun adawa a cikin wannan ƙasa, wato Hama Amadu. Duk da cewa wasu daga cikin hukumomin sun bayyana cewa laifuka iri daban-daban da ake zargin Hama Amadu da shi akalla sun haura 10, wanda zargi ne iri daban-daban da ake yi wa wannan fitaccen ɗan siyasa, wanda daga cikin zargin da ake masa akwai zargi da ake masa na tunzura magoya baya domin su gudanar da zanga-zanga a cikin babban birnin Yamai. Akwai kuma zargi da ake masa na yin kalamai na nuna ƙabilanci a yayin neman yaƙin zaɓe a cikin wannan ƙasa, wanda wayannan suna ɗaya daga cikin dalilai da kuma zarge-zarge da ake wa madugun adawa, wanda hakan ya sanya aka garkame shi a gidan kurkuku, wanda har kawo yanzu babu wani rahoto da ya fita a dangane da ci gaba da tsarewar da ake wa shi wannan madugun adawa Alhaji Hama Amadu. Duk da cewa wasu daga cikin lauyoyin Hama Amadu sun buƙaci da a ba su belin Hama Amadu, domin a duk lokacin da kotu ta buƙaci Hama Amadu izo domin a gabatar da shi a gaban kotu, Hama Amadu a shirye yake izo wannan gaban kotu. To sai dai tuni alƙalin da ya fara saurarar wannan shari'a, ko a ce alƙalin da ya yanke wannan hukunci na a tura Hama Amadu zuwa gidan kotu, yayi watsi da wannan buƙata ta lauyoyin Hama Amadu, wanda ya ba da izini nan take a tisa ƙeyar shugaba Alhaji Hama Amadu zuwa gidan kurkuku, wanda ha iya cewa har kawai yanzu ba a san adadin wa'adi na lokaci da aka ɗiba wa Hama Amadu zai yi a gidan wannan yari ba. Wasu daga cikin wannan hukumomi sun bayyana cewa Hama Amadu na ɗaya daga cikin mutanen da suka kawo hargitsi da kuma tarnaƙi a cikin fagen siyasa ta cikin wannan ƙasa, musamman a daidai lokacin da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa na zagaye na biyu wanda ya gudana a watan da ya gabata kenan, wato a ranar 21 ga watan da ya gabata. To har kawo yanzu dai a iya cewa Hama Amadu bai san makomarsa ba, wanda kawo yanzu wasu daga cikin magoya bayan Hama Amadu na ci gaba da bayyana takaicinsu bisa wannan tsarewa da hukumomi suka yi wa madugun adawa Alhaji Hama Amadu, wanda a cewar wasu daga cikin magoya bayan Hama Amadu, wannan tsarewa da aka yi wa wannan madugu nasu Alhaji Hama Amadu tsarewa ce wacce ba ta da wani tasiri, kuma tsarewa ce wacce babu ƙanshin gaskiya a bisa zarge-zargen da ake masa. Wasu daga cikin magoya bayan Hama Amadu tuni suka bayyana cewa wannan tsarewa da ake wa Hama Amadu tsarewa ce wacce ba ta kan ka'ida, kuma tsarewa ce wacce babu ita a cikin tsarin kundin tsarin mulki na ƙasa, wanda a cewar su wannan tsarewa da ake ci gaba da yi wa Hama Amadu tsarewa ce wacce ta saba dokoki na tsarin mulki na ƙasa. To tuni dai wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula masu zaman kansu ke ci gaba da kiranye zuwa ga hukumomin wannan ƙasa da lallai ya kamata su yi duka mai domin sassautawa wannan fitaccen ɗan siyasa kuma madugun adawa Alhaji Hama Amadu, duba da yanayin yadda shekaru suka ja masa, lallai ya kamata hukumomi su yi gaggawar shikan wannan fitaccen ɗan siyasa. Wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da kira zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Issoufou, wanda suka ce lallai ya kamata shugaban ƙasa ya yi amfani da damarsa wajen sassautawa wannan madugun adawa Alhaji Hama Amadu, domin a cewar su Hama Amadu shekaru sun cin masa wanda bai kamata a ci gaba da tsare shi a gidan wannan kurkuku ba. Duk da cewa hukumomin sun bayyana cewa zarge-zargen da suke yi wa Hama Amadu zarge-zarge ne wanda suna da tabbaci a kansu, kuma zarge-zarge ne wanda nan da lokaci kalilan za su gabatar da shi a gaban kotu, a cewar wasu daga cikin hukumomin kenan. Duk da cewa lo'adi kaɗan ya rage wa shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isu, wanda a ranar 2 ga wata mai kama ake sa rai shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isu zai kawo ƙarshen wa'adin mulkinsa na tsawon shekara 10 da ya shafe yana gudanarwa a cikin wannan ƙasa, wanda daga wannan lokaci za a ba wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da al'ummar ƙasa suka zaɓa domin fara Aiki ka'in da na'in a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda wasu daga cikin ƙungiyoyi na fararen hula na ganin cewa riƙe Hama Amadu tamkar barazana ce ga tsarin siyasa a cikin wannan ƙasa, kuma riƙe Hama Amadu tamkar barazana ce ga tsarin gudanar da demokradiyya a cikin wannan ƙasa. Wanda a cewar wasu daga cikin wannan ƙungiyoyi, idan har hukumomi suka ci gaba da riƙe Hama Amadu, to shakka babu ana yi wa tsarin dokar ƙasa karan tsaye, kuma ana yi wa tsarin demokradiyya karan tsaye, a cewar wasu daga cikin ƙungiyoyin farar hula. To shakka babu zarge-zarge da hukumomi ke yi wa Hama Amadu a daidai wannan lokaci, a iya cewa wasu daga cikin magoya baya na ganin cewa wannan zarge-zarge ba shi da tushe, inda wasu kuma ke ganin cewa shakka babu zarge-zargen da ake wa Hama Amadu zarge-zarge ne wanda akwai tabbacin sa a kansu. Duba da wasu sun ce kalaman da Hama Amadu ya dinga yi a lokacin neman yaƙin zaɓe, hakan na da tasiri da zarge-zargen da kuma tabbacin zarge-zargen da ake wa wannan madugun adawa Alhaji Hama Amadu. Duk da cewa an hango ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar RDA Canji Alhaji Mamman Usman na ci gaba da kira zuwa ga hukumomin da suka riƙe wannan fitaccen ɗan siyasa da su gaggawa su kansa, inda shugaba Mamman Usman ke kira da sauran 'yan siyasar da aka kama da kuma shi kansa fitaccen madugun adawa Alhaji Hama Amadu da hukumomi su yi dukkan mai yiwuwa domin sakin wayannan abokanan tafiya tasa. Wanda idan ba ku manta ba, shugaba Hama Amadu na ɗaya daga cikin wanda suka kamawa ɗan takarar jam'iyyar RDA Canji Alhaji Mamman Usman, kuma wasu daga cikin wanda aka kama ɗaya daga cikin mutanen da suka kamawa ɗan takarar jam'iyyar RDA Canji Alhaji Mamman Usman a zaɓen da ya gabata zagaye na biyu na shugaban ƙasa. Wanda a daidai wannan lokaci a iya cewa magana ta ƙare tun bayan da babbar kotun ƙoli ta fitar da sakamako na dindindin. Duk da cewa har yanzu shugaba Muhammad Usman bai amsa shan kaye a matsayinsa na wanda ya rahin nasara a zaɓen da aka gudanar na ranar 21 ga watan da ya gabata ba, wanda har kawo yanzu babu wani rahoto da ya fita daga bakin shugaban Muhammad Usman ko kuma mai magana da yawun shugaban Muhammad Usman ko kuma jagorori na jam'iyya ta shugaban Muhammad Usman ko kuma jagorori na shugabannin jam'iyyun da suka mara masa baya na cewa shugaban Muhammad Usman ya yadda ya kuma amsa da shan kaye a zaɓen da ya gabata. Wanda har kawo yanzu babu wani rahoto da ya fita na cewa shugaban Muhammad Usman ya yadda da shan kaye a zaɓen da aka gudanar. Wanda an jiyo shugaban ƙasa wanda a iya cewa wanda kotu ta tabbatar a matsayin wanda shine ya lashe wannan zaɓe, inda yake kira ga shugaban Muhammad Usman da izo su haɗa ƙarfi da ƙarfi domin su yi wannan ƙasa aiki yanda ya kamata. Wanda a cewar shugaban da a iya cewa wannan kotu ta tabbatar, wato Alhaji Muhammad Bazoum kenan, wanda shine mutumin da shine ɗan takarar da kotun ta tabbatar a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, wanda an jiyo shi lokacin da yake shira da manema da lokacin da yake ganawa da manema labarai, inda yake kira ga shugaba Muhammad Usman da ya zo su kama domin ciyar da wannan ƙasa ta gaba. Wanda a jiya ko a ce a shekaran jiya, bayan da wannan babbar kotun koli ta fitar da wannan sakamako, an hango dandazon wasu matasa inda suka ziyarci gidan shugaba Muhammad Usman, wanda suke kira gare shi da ya fito yayi wani abu. Wanda bayan wannan lokaci shugaba Muhammad Usman ya fito ya kuma ba wannan matasa haƙuri, inda ya tabbatar musu da cewa za su yi dukkanin mai yiwuwa domin kare nasarar su da suka samu. Wanda har kawo yanzu shugaba Muhammad Usman na ci gaba da bayyana cewa shine ya lashe zaɓen da aka gudanar na ranar 21. Wanda wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da kuma wasu daga cikin jagororin siyasa da kuma wasu daga cikin ƙungiyoyi masu faɗa a jina cikin wannan ƙasa ke ci gaba da ba wa shugaba Muhammad Usman haƙuri a matsayinsa na dattijo kuma tsohon shugaban ƙasa, da ya haƙuri ya karɓi dangana ya kuma karɓi kaddara a matsayinsa na musulmi, a yardar cewa shine ya amsa shan kaye a wannan zaɓe da aka gudanar na ranar 21. To jama'a, muna godiya, ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu ta Turmin Tsakar Gida TV. Muna godiya sosai, muna godiya sosai.